Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. A cikin Ar-Rahman akwai wannan ayi, ko ba gaskiya ba? Zatin Ubangiji kawai ne ba zai kare ba, amma mutuwa ba ita ake gudu ba, to ita ma sai ta mutu. Sai me? Mutuwa ita muke gudu, to ita ma mutuwa za ta yi. Yadda muka taru a nan, Allah mai da kowa gidan shi lahiya.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa ɗan bindigan da ya addabi yankin Bakori, Malumfashi da wani yanki na Ƙanƙara da Faskari, Kacalla Malam Isiya Akwashi Garwa, ya jawo ayoyin Ƙur'ani tare da bayyana muhimmancin zaman lafiya a lokacin sasanci da al'ummar ƙaramar hukumar Faskari suka yi da 'yan bindigan domin daina kai ma kowa hari a dukkanin faɗin ƙaramar hukumar. Haka zalika, dandazon 'yan bindiga dai sun taru a garin, inda al'umma da dama ke ganin cewa wannan sasancin da ƙyar ya samu yiwuwar kasancewa. Wasu kuma daga gefe suna addu'an Allah ya tabbatar da wannan sasanci, ganin yadda ake ganin 'yan bindigar da muggan makamai. Haka zalika, ɗumbin jama'a sun taru daga sarakuna har masu gari a yayin gudanar da wannan sulhu. Ga dai bidiyon.
Ci gaba, yana yi. Ana ji, ana ji, ana ji.
Yadda muka taru, Allah mai da kowa gidan shi lahiya.
Amin.
Kuma alkhairin da ke ciki, Allah Ubangiji ya sada mu. Abinda ba mu iyawa, Allah ya mana ba jagora a ciki.
Amin.
Saboda haka nan ni a cikin wannan magana da zan yi, akwai wasu 'yan tambayoyi da nake so da Allah ina son in ɗan gabatar da su, saboda kasancewar me matsala ita ta tara mu. Wace matsala ta tara mu? Matsalar kashe-kashe, ɗaukar dukiya, ga yanan dai ba sai an ce wani abu, kowa dai ya san abin da ke. To sannan ni tambaya ta a nan, duk Najeriya, duk inda ake magana ana magana Bahillace ɗan ta'adda ne, ɓarawo. Ai akan magana dai ake kenan. To da Allah tambaya ta ta farko, a ware man ƙabilar da ba ɓarayi a cikinta.
Babu.
Duk duniya a ware man ita, ƙabilar da ba ɓarawo a cikinta a ware man ita.
Babu.
Ku Hausawan da kuke mana magana cewar 'yan ta'adda ne, ɓarayi ne, ba ku ba ɓarayin a cikin ku?
Akwai.
Akwai su tari tari. Sannan ba a ɗauki ƙabilanci aka sa muku ba, mu sai aka ɗauki ƙabilanci aka sa mana. Ko ba gaskiya ba? To in ko ba a bar wannan huɗoɗin ba na kashe-kashe da ƙabilancin da ake ɗora mana, to babu ranar da wannan abun zai kai ƙarshe tsakani da Allah. Dole sai an koma an ɗauki hanya ta gaskiya, an yi ma kowa adalci. Kai shugaba, ka yi adalci, kai kuma na ƙasa, ka yi biyayya. Don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa da kai adalci ba, babu, bai yiwu.
Gaskiya ne.
Kai kuma na ƙasa bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ba, ko ba gaskiya ba? Sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abin da mu in muka yi za a yaɗa shi a duniya, mu wanda aka yi mana ba za a yaɗa shi a duniya ba. Ina ga kwana-kwanan nan duk mai hawa social media ya ga wata matsalar da ta faru a yankin Malumfashi ne, ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci. To, haka ne ba haka ba ne, Allah kaɗai ya sani. Amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a Faskari kuma aka yi shi. Ina ga kowa san Kadisau, kuma a Faskari take. Akwai wata ranar Juma'a, 'yan uwanmu Fulani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji, ɗaya bayan ɗaya aka yanka su har mutum biyar. Kuma an yi jana'izar su a Kamfanin Dauda. Ina ga kila ba mamaki akwai mutanen garin a nan. Tun kahin su su girbi abin da suka shuka kenan. Amma da aka je aka yi masu, aka kama yaɗawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka rihe abin da su suka yi. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su, in muka yi ta zaƙulo su, wallahi suna da yawa.
Ko ba gaskiya ba? An yi mana mun rama, an yi mana mun rama. Allah ce kama tadinu tudan, yadda kai za a yi maka. To haka da ka kashe man zan kashe ma, ko ba gaskiya ba? Ran nan ɗaya ne, in ka rasa shikenan, in na rasa shikenan. Ranka bai hi nau ba, ran babanka bai hi na babana ba, ran innaka bai hi na innata ba, ko ba gaskiya ba? Kuma Allah da kanshi ya faɗa, walaƙad karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan Adam fiye da duk halittar da ya ko ba gaskiya ba? To sannan ta ya za a yi mu a kama zubar da jininmu, ku yi tunanin za ku zanna lahiya? Wallahi ba za ku zanna ba, sai dai jiran lokaci kawai. Ga kumance Allah ne ya faɗi, da a zubar da jinin mumini ɗaya gwamma a je a rushe ɗakin Ka'aba. To kun san muminan da ake kashewa a ƙasai? Wa ya san adadi? Allah da ya halicce mu shi kawai ya san abin da ake, ko ba gaskiya ba? Ta sanadiyar kashe mumini ɗaya zai sa ba ma local government ba, ba state ba, Najeriya gaba ɗaya ma ta samu matsala. To don haka nan shi irin wannan al'amarin, abin da baka sani ba ka bashi a baka sani ba, wanda ka sani kauka a bashi a ka sani, ko ba gaskiya ba? To ire-iren wa'annan matsalolin su suka haddasa wannan bala'i. Sannan Allah ya sani a dai wannan lokacin wanda muke ciki yanzu, to ni dai ban sanan ma ko wani ba, amma ni dai ga yadda nake jin rayuwata, to wallahi a duk duniya ba ka da hanyar da za ka zo man da ita wai ka ce za ka yi man barazana ko ka kashe ni ko ka kashe wani ɗan uwana don in ji tsoro, wallahi in ma biyayya. Wallahi babu, ba ranar, ba lokaci. Allah ne faɗi, kullu nafsin za'iqatul maut. Can in ka je cikin Wala Tujadilu sumini na biyu za ka samu wannan aya. Dukkanin mai rai sai ya mutu. To haka sai na mutu, sai ka mutu, me? Kuma in mun je lahiran nan, abin da kai shi za ka girba, kowaye kai. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Kowaye kai kau. Saboda ai an je lahira ba babanka zai hisabi ba, ba innaka za ta yi ba, Allah ba shawararka zai nema ba. Lokacin da za a halicce ka ka zo duniya, Allah da waye shawara? Haka in za ka bar duniya, Allah da wa zai yi shawara? Haka in ka je, da wa Allah zai yi shawara ga gidan da za a saka? Aikin ka da kai shi za a duba, ko ba gaskiya ba? To don haka nan da mu da ku a nan tare muke, haka ko mun mutu tare za a tashi. Gida biyu ne da in aka lalubo ka wuta ba a ganka ba, to kana aljanna. In aka lalubo ka aljanna ba a ganka ba, kana ina? To duka da mu da Hausawan da Hilanin duka dai dole nan za mu tabbata, ko ba gaskiya ba? To don haka nan mu dawo mu ma kanmu kiyamar laili, ko ba gaskiya ba? Ba mu tabbata duniyan nan, ba mu tabbata. In kuma akwai wanda zai tabbata, shikenan ya ɗaga hannu, ba mamaki ga nan wajen ba wani. Ni dai na sani ba zan tabbata ba. Saboda me? Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. A cikin Ar-Rahman akwai wannan aya, ko ba gaskiya ba? Zatin Ubangiji kawai ne ba zai kare ba. Amma mutuwa ba ita ake gudu ba? To ita ma sai ta mutu, sai me? Mutuwa ita muke gudu, to ita ma mutuwa za ta yi. Babu abin da zai saura sai zatin Ubangiji. Don haka nan kawai wannan al'amarin Allah kawai ya kamata mu tunkara, mu koma mashi, lokacin za mu sauƙi wannan al'amarin. Amma duk duniya wannan dai lokacin da muke, wallahi babu ƙaton da za a ɗauka a ba wani mukami kowane iri ne a ce zai samar da zaman lahiya a Najeriya na a ƙasar na, wallahi ba shi. Amma Allah muka bari ya bar mu da dubaran mu. To tunda kawai mun bashi ya bar mu da dubaran mu, yanzu in muka koma mai kuma zai karɓe mu hannu bibbiyu, ko ba gaskiya ba? Mu kama istighfari, mu gyara kurakuran mu, ka gyara naka, in gyara na, kowa alƙalin kanshi ne. Ba wanda bai da kashi, sai ka ce kai kana tare da kashi, sai ka je ka ce ma ni in je in wanke ni. Ba wanda bai da laifi, in kuma akwai shi ya ɗaga hannu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kowa da matsalar shi. Domin Allah, magana kashe-kashen nan, a gan mu cikin gari a kame, a yanke, ba ka yi ma kowa komi ba, akwai matsala. A ganka a kame, a tai a je a ɓoye ka, a ce ana neman abin da baka da shi, to nuna mana akai.
Saboda kau tun da an nuna mana dole mu koya, ko ba gaskiya ba? Kahin Bahillace ya kama mutum ya kai shi daji ya ce yana neman miliyan 1, miliyan 2 har zuwa miliyan 10 ko 20, mu aka fara yi. Akwai mai unguwanni, akwai masu gari, akwai sarakuna, duk sun sani. Daga cikin 'yan uwanmu ma irin ardo ardo, Fulani haka, duk sun san irin wannan matsalolin, ko ba gaskiya ba? 'Yan sanda sun sani, sojoji sun sani. A kame ka a kai ka sel a ɓoye, 'yan uwanka suna son ganin ka, ba su ganin ka. Sai an ji an shiri, a gidanku akwai shanu? Akwai. Nawa ne? Kaza ne. To kaza za ku ba da. Mu ɗauka mu ba da a sako mana. Me aka yi amfani da ita? Bindiga ce, ba hannu biyu ba. Mu ma Allah ya ba mu. Don haka nan duk hanyar da kuka ga wai mun bi a yanzu, muna duk aikin da kuka ga wai muna yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku kuka fara koya mana. Kuma mu dama muna da wani abu, in dai Bahillace ne, kowa ya san wannan. Idan ka koya mai alkhairi, to zai rama ma daidai da abin da kai mai na alkhairin nan, zai gwada ma ba ma ka iya ba. Idan ko ka gwada mana sharri, sai mun gwada ma kai ma wannan sharrin da ka gwada mana, wallahi baka iya yin shi ba, ko ba gaskiya ba? Duk hanyar da ka gwada mana, to muna nan muna kallon ka, kuma daidai bakin gwargwado za mu rama ma kura aniyarta kamar yadda kai mana, ko ba gaskiya ba? To haka mu abin da muke yanzu sai ku auna, nuna mana kuka yi, mana kuka yi, ko ba gaskiya ba? Iyayenmu an kashe, mata da maza an kashe. Kuma duk yadda kuke ganin wai ba mu da imani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni na san wannan, mun yi ku imani 100 bisa 100. Sannan idan ba ku yadda ba, ina da tambaya, in akwai mai bani amsa nan ya bani. Akwai garin da aka taɓa ji mutanenmu sun je an yi harbe-harbe, an yi faɗa, an kashe na kashewa, an kama wasu daga cikinmu, aka ce mu ba da kuɗin fansa a saka mana su? Akwai garin? Ina ga da wuya in akwai shi. Mu da ka shiga hannu, ka shiga har abada, rayuwarka ta ƙare. To mu ko yanzu ku lissafa man adadin mutanenku da mutanenmu suka kama, kuka ba da abin da za ku ba da aka sake su. Na wata ɗaya ma ko wata 2, wallahi ba mu iya ƙirga su. Rayuwa ta fi rayuwa ne? To ku sani, in wa aka ci gaba da wannan huɗɗai, ƙila tun muna kamawa a ba da mu saki, to ba mamaki za a kama kuma ba a saki, saboda rayuwa ba ta yi rayuwa ba. Kuma mu da muke cikin wannan lokacin yanzu, mu ya kamata mu haɗa ƙarhi da ƙarhi a dakatar da abun nan, saboda in bai tsaya ba yanzu, to gaba ba tsayawa zai yi ba. Yanzu idan kuka auna daga bara zuwa bana, matsalar nan shin ta bara ta hi ƙarhi ko ta bana? Ina ga ba mamaki ta bana ta hi ƙarhi, don ta bana ta je inda bata je ba bara.
Gaskiya ne.
A banan kuma in ka auna daga kaka ta bara, inda matsalar ta je da rani ba ta da kaka. Idan ka auna kuma daga bazara zuwa yanzu, inda matsalar ta je ta wuce inda take da rani. To haka in ba dakatar da ita aka yi ba, nan gaba zuwa kaka kuma matsalar inda za ta je ta wuce yanzu cikin damina.
Takaita.
Ai dukan mu, duk kowa ba gaskiya yake ba. Tunda kau ba gaskiya ake ba, dole Allah ya jarabce mu, ko ba gaskiya ba? To don haka nan kau kaga ire-iren wa'annan abubuwan, in aka ce wai tun yanzu ba a dakatar da su ba, aka fahimci juna, kuka yahe mana, muka yahe muku, babu ranar da abin zai tsaya.
Gaskiya ne.
‘Ya'yanmu da ƙannenmu, kuma da ‘ya'yanku da ƙannenku, su za su taso, namu su taso a cikin wannan huɗɗai, ko ba gaskiya ba? Saboda me? ‘Ya'yanmu ko ƙannenmu sun taso a cikin rashin mutunci, da an ambaci Bahaushe an san ɗan banga ne, kashe su yake, su ma za su nemi rayuwar shi. Sa haka nan kuma ɓangaren ku da an ce Bahillace, to an ambaci mutuwa. Kai, ba ma an ce Bahillace ba, a ce mutanen nan kawai an san fassarai, kowa ta kan shi yake. To haka mu ma, yadda za a ce mutanen nan, ‘yan yaran ku ‘yan ƙanana su san me ake ciki, haka mu ma namu sun sani. To haka idan ka mutu na mutu muka bar su a haka nan, mu ba mu fahimci junanmu ba yanzu, muka dakatar da wannan al'amarin misali, to ta yaya za a yi su wa'anda ba su yi rayuwa tare ba, ba su tashi tare ba, ba su yi komi tare ba, su zo su ce za su sasanta kansu?
Ba ta yi.
Ai abin nan ba zai yiwu ba, ko ba gaskiya ba? Amma mu ya kamata wa'anda suka san matsalolin nan, to a dakatar da su. Kowa ya mai kan shi ƙiyamar laili, kuma mu tsaya mu yi ma junanmu adalci, ko ba gaskiya ba?
Don in ba adalci aka yi a cikin wannan huɗa ba, babu ranar da za ta ƙare. Magana ta gaskiya. Duk wani magana wai a ce wai ai Bahillace ɗan ta'adda ne, kaza kaza, ku ɗin ma 'yan ta'addan ne, ko ba gaskiya ba? Kisa ba ta yi kisa ba, ko ba haka ba? Yadda kake ganin na kashe maka ɗan uwa, haka kai ma nike ganin ka kashe man 'yan uwa, ko ba gaskiya ba? Kuma ire-iren kamar misalin da na fara baku a can baya, ban mancewa, ina ga nan tunda shi ciyaman ɗan Faskari, ina ga shi ciyaman ɗan Faskari ne, akwai wani labari da zan bashi takaitacce, ina ga ya faru a yankin shi, amma a lokacin ba shi ke kan kujera ba. A Kamfanin Dauda aka riya sabis, aka bi tsaki, wani tsohon ya kai shekara 100, wani ko baƙin gashi ba a kan shi, aka kamo su, wani ma a bayan mashi aka ja shi, aka kama gudu da shi har ya mutu. An yi ba wai ba a yi ba, aka kama yanka su ɗaya bayan ɗaya kamar kaji. Duk an kori kowa, an raba kowa da mahallin shi. Kuma in ka auna yanzu Faskarin da ake magana ana neman zaman lafiya a cikinta, to ku dawo ku auna da kanku, shekara 10 ko 15 Hilanin da suke zanne a area da yanzu, a cikin kashi 10 kashi nawa za a samu? Ko kashi ɗaya ba ka samu. Duk arziki ya kore su, tsiya ta kore su, an kashe kowa, an kori kowa. To don haka nan daga ran da ka raba ni da mahallina, ni ma sai na raba da ka da naka. Daga ran da ka kashe ma, wallahi sai na kashe maka. Don haka nan kawai wannan takaitaccen bayani ne na yi. Sannan kamar saboda ƙurewar lokaci, bari in ba na gaba da ni. Don haka nan jama'a, assalamu alaikum.
Mu ce Allah ya kawo mana dukkanin ƙarshen wayannan bala'o'i da dukkanin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya. Wayannan yaƙe-yaƙe dai ko da yaushe ƙaruwa suke. Yau ka ji an ce an yi yaƙi a can, ko kuma ka ji an ce an yi faɗa a can. Kamar yadda wasu yankuna da dama suka samu daman sulhu, kamar irin Katsina da dai sauran Birnin Gwari. Kamar Birnin Gwari za mu iya cewa a yanzu sulhun ya ɗan samu sauƙi, ba a fashi ba kuma a tare mutane a kan hanya. Allah ya ƙara tabbatar da irin waɗannan sulhun, ya ƙara zaunar da ƙasa Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda su ma waɗannan ƙaramar hukumar Faskari suka samu damar yin sulhu da 'yan bindiga, sai dai mu ce Allah ya taimaki musulmi a duk inda yake, ya kuma ƙara haɗin kan musulmi a duk inda suke, domin ya tabbatar da zaman lafiya a tsakaninsu. Ƙasashen ƙetare kuwa irin su Qatar da Isra'ila, rikicin ƙara tsami yake, yayin da Benjamin Netanyahu yake ƙara ƙaimi domin kai wa Qatar hari, inda yake furta cewa Qatar na shiga gonar shi domin ta aje wasu manyan shugabanni na Hamas da yake so ya kama. Inda Amurka ta yarda Qatar ta ajiye dukkanin baƙin hauren da za su fito daga wata ƙasa. Kazalika Qatar ɗin ta ƙi mayar da waɗannan shugabanni zuwa ƙasar Hamas, wanda a shekarar 2023 Isra'ila ta yi ruwan bama-bamai a kan Gaza, wanda hakan ya sa ƙungiyar Hamas ta fara yaƙi da Isra'ila. Dubban al'umma da yara sun samu raunuka, wasu kuma sun rasu, jarirai sun mutu. Wannan yaƙi ya yi muni sosai, wanda a halin yanzu wani zubin yana ɗan tashi, wani zubin kuma ya lafa. Ko a kwanakin bayan nan Isra'ila ta ƙaddamar da wani mummunan hari a kan al'ummar Gaza, inda ta yi sanadiyyar mutuwar mutane shida. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah kuma kawo mana zaman lafiya a faɗin ƙasa baki ɗaya. Yayin da ƙasar Iran ita kuma ke ƙara ƙaimi domin ƙara ƙarfin makamanta domin shirin ko ta kwana, sakamakon lokacin abubuwan da suka faru tsakaninta da Isra'ila, wanda al'umma suke cewa ai Iran ba sa'ar Isra'ila ba ce. Duba da yanayin da Iran ke ƙara ƙaimi wajen tanazar muggan makamai, al'umma na ganin cewa Iran ta shirya yaƙi da kowace ƙasa. To sai dai mu ce Allah ya kawo mana zaman lafiya a faɗin duniya baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyan tashar tamu mai albarka Kunnen Kanawa domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine karin ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.